Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a jam'iyyar SDP, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, ya ce ba sa buƙatar goyon bayan gwamnoni domin cimma nasarar da suka sanya gaba wajen kada jam'iyya mai mulki ta APC da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a zaɓukan shekara ta 2027. Shi kuwa tsohon mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ƙin amfani da irin shawarwarin da ake bata dangane da halin da ƙasar nan ke ciki a tsawon lokacin da ya shafe ya mata aiki. Muna nan tafe kan ci gaba da musayar kalaman da ake tsakanin magoya bayan jam'iyyar PDP jihar Jigawa, tsakanin masu biyayya da kuma masu zargin ana musu tukin ganganci. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannu mu da kasancewa da kuta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a jam'iyyar SDP, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, ya ce ba sa buƙatar goyon bayan gwamnoni domin cimma nasarar da suka sanya gaba wajen kada jam'iyya mai mulki ta APC da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a zaɓukan shekara ta 2027. El Rufa'i yayin gana wasa da manema labarai a jihar Kano ya ce zuwa yanzu shirin suna yin haɗaka domin kaiwa ga wancan mataki ya mai da hankali ne kan haɗa kan masu zaɓe, ba waɗanda suka dogara da rawar da masu zaɓe ke takawa ba. Tsangonin bai gushe ba yana mai cewa kowane gwamna ƙuri'a ɗaya yake da ita, yayin da 'yan Najeriya ke da ƙuri'u masu yawan gaske wanda suka haura na gwamnonin jihohin ƙasar nan koda kuwa an haɗa su waje guda. Haka kuma jigo jam'iyyar SDP ya ce baya kallon rashin goyon bayan da gwamnonin jam'iyyar PDP suka fito karara suka bayyana wa duniya na rashin amincewarsu da yin haɗaka da jam'iyyar SDP sakamakon dalilan da 'yan Rufa'in ya dogara da su na rashin tasirin wasu gwamnoni a yayin manyan zaɓukan ƙasar nan. Malam Nasir El Rufa'i ya ba da misali da irin ƙarfin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke da shi a jihar Legas da kuma gwamnan jihar da jam'iyyarsa ta APC ke da shi, amma ya gaza samun nasara a zaɓen shekarar 2023. Wannan da yana zuwa ne yayin da tsohon mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, Dr. Hakim Baba Ahmad, ke zargin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kin amfani da irin shawarwarin da ake bata dangane da halin da ƙasar nan ke ciki. Dr. Hakim, wanda tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara ne kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya ajiye wancan matsayi sakamakon dalilai da ya bayyana na rashin mutunta ayyukan da aka ɗora musu tare da rashin amfani da irin shawarwarin da suke bayarwa. Haka kuma ya ce tsawon lokacin da ya shafe yana wancan aiki bai taɓa samun wata damar ganawa da shugaban ƙasa ba, hasali ma sau uku kacal ya taɓa ganin sa, shi ma a lokacin da suka haɗu a masallacin fada shugaban ƙasa da ke Abuja. Sai dai ya shawarci shugaban ƙasa da ya ajiye duk wani shiri da yake da shi kan zaɓukan shekara ta 2027 tare da fuskantar irin matsalolin da ke damun ƙasar a halin yanzu, wanda a cewar da Hakim yana da sauran lokaci da zai iya taka rawar da ya kamata wajen magance wasu daga cikin waɗannan matsaloli. Sai da muka da wannan jihar Jigawa, 'yan siyasar jihar ne yake ci gaba da yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu bisa matakan da ya ɗauka na ci gaba da karɓar magoya bayan jam'iyyun hamayya. Ga dai Honorable Sayyidi Kukoce, tsohon kansilan mazaɓar Ajauran ƙaramar hukumar Taura.
Wannan ɗauki daidai din da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake wa jam'iyyar PDP ya nuna cewa shugaba ne adali.
To kuma a gefe guda al'umma na cewa shi shugaban ya bar al'umma a cikin ƙangi, la'akari da nau'ukan abubuwa masu tsauri da ake bujurwa da su.
Kamar me kenan?
Kai kana jin korafin da ake yi.
Korafin da ake, duk korafin da ake yi, dan adam ya ji tsoron Allah. Tsada ba ta Asiwaju bace, araha ba ta Asiwaju bace, saukarwa ce daga Rabbul Izzati. Yanzu da ake arhar, ni ji na ne, domin ni mutumin karkara ne, da karkara da maraya da birane da unguwanni ina yawo kamar kuɗi, ina jin abin da al'umma suke yi. Wasu ma zagin shugaba Asiwaju suke cewa ya karya.
Darajar abincin da talaka yake nomawa, saboda haka abinci yana arha. Saboda haka ina so in tabbatar ma jam'iyyar APC budurwa ce 'yar shekara 15, saboda haka babu wani ɗan adam da ya isa ya karya martaba da mutuncin jam'iyyar APC a
Karfa ce kun cika baki kamar yadda ɗaya ɓangaren ake cewa sun yi a baya su ma.
Idan shugaban ƙasar da zai yi takara ko ɗan takarar PDP da zai yi takara a jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'ar da Atiku ya samu a zaɓen da ya gabata, ni sai Diko Koci na sadaukar da mota ta kyauta ga 'ya'yan jam'iyyar PDP na Najeriya gaba.
Karfa a rubuta a ajiye fa.
A rubuta a ajiye, wannan na gaya ma duniya ta ji.
Honorable Sayyidi Koko kenan. Da wannan batu bari mu leƙa taron da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya jagoranta a ƙaramar hukumar Buji domin ɗauko kalaman bangajiya tare da mai bawa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa.
Dan ganin ziyarar da muka yi a ƙaramar hukumar Buji dan gangamin tarar mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi FCE, ba dan komai ba dan rufa masa baya da taya shi gani da ido na ziyarar aiki gwamnati da al'umma. Ba dan komai ba, garin Boji gari ne mai adalci, mai mutunci, mai kima, mai daraja, mai da'a, mai kuma sanin ya kamata. Kuma muna nan 2027 ba gudu ba ja da baya Birnin Kudu da Boji. Duk mutumin da zai zo ya ce ba za mu takara ba, mun janye mun baro wani shi, to zance ne. Muna nan da Honorable Injiniya Magadawa Aliyu daram daram daram, ba mai raba mu da shi sai Allah. Ba dan komai ba dan ɗabi'unsa na alkhairi da mutuntawa da kima da daraja. Mutumin da ya wayar da kan mutane akan sanin daidai, ya wayar da kan mutane akan sanin ya kamata, ya wayar da kan mutane akan samar aikin yi, sana'o'i, harkar karatu, ilimi da kyakkyawan samun zamantakewa, har ma aka san ɗanɗanon demokaradiyya. Wani su yake neman hanyoyin bin lallasawa. Duk abin da ake yi ana yin sa cikin tsafta, cikin nutsuwa, cikin hikima, cikin ladabi, cikin biyayya.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa kenan. Kwada shi ma Ado na Faruku yi wa gwamna bangajiya ke tafa da shi tare da yin ƙarin bayani kan ihun da suke zargin an yi wa wakilin ƙaramar hukumar a majalisar dokokin jihar Jigawa.
Godiya ga zuwa mai girma gwamnan jihar Jigawa ƙaramar hukumar Boji, hakimanmu, hakimin Alhaji Garba Yari, kuma hakimin Boji, hakimin Gantsa da suka halarci gurin suka je taryan mai girma gwamna, kuma shauran al'umman ƙaramar hukumar Boji, 'yan siyasa mata da maza suna miƙa godiya a gurin gwamnan jihar Jigawa da zuwa ƙaramar hukumar Boji. Mun gode.
Lissafin aikin da aka yi kowa yana gani kenan zai iya taɓa an je.
Wannan gwamna bana shekara 2 da zaɓensa, amma ƙananan hukumomi 27 in Allah da sai ya zarshe su.
An je gurin taron fa ake cewa kun yi wa mutane ihu.
Wannan ihun ba ma daga Fulani ba ne, ihun nan mutanen gari ne suka yi masa wannan ihun tukunna. Mu Fulani dama ya she asali kasan ni da kai mun zo nan mun yi magana na ce wannan ba za ta ba tsakanin ba Fulatani da mahaushi, ai dan juma ne da dan jume da yake baya buƙatar guri'ar Fulani, yau zan yi ame kuma na lashe. Sai na ce musu wannan ba za ta yi ba. Muka zo aka samu Fulanin karamar hukumar Boji, muka zo aka je aka ce an jamar dangulin Fulaku a garin Sagu, muka ce ba za ta yi ba. Ya zo shi ya je ya kukkulla ya kama Fulanin ya daure da su. Dama ya yi ban kwana da Fulani ya ce shi taliyan ƙarshe ne yake shi. Kuma ina miƙa godiya baban gida Umar Ganza, ciyaman karamar hukumar Boji Najib Falalu, kuma Faruku Adamu Aliyu, Mustapha Makama Kyawa, adalcin da Mustapha Makama Kyawa yayi wa al'ummar ƙaramar hukumar Boji domin zuwa mai girma gwamna, muna masa godiya.
Bayan wancan ihun ana zargin wasu ne da kitsa wutar ma, wataƙila ma da ku a ciki.
Ba wannan kitsa wuta, abinda mutum ka gani tsuntsun da ya kira ruwa, ai ruwan shi zai daka.
Ado na Faruku kenan daga jam'iyyar APC. Mulika jam'iyyar hamayya ta PDP domin ɗauko kalaman Honorable Magaji Ali da ke martani kan masu suka tsarin da suka ɗauko na yaba gwamnatin jihar Jigawa a gabar da suka ga wani abin yabawa.
Gwamnatin jihar Jigawa ta Malam Umar Namadi Dan Modi, na ɗan zazzagaya a nan cikin kalamar hukumar Dutse da kuma ɗaurin aure da na je ni shekaran jiya Katanga na yar gidan Honorable Garba Oli Katanga. Wallahi akwai hanyoyin da na gani sun yi linkin daga Madobi zuwa Kyawa, daga Dutse zuwa Kyawa, da gasu nan dai sosai abin ya ɗaure min kai a mazaunin ɗan kalamar hukumar Dutse wanda yake gwagwarmayar siyasa. Wallahi tallahi wani gumma ban san an yi ba. So wannan ta sa na ce to adawa ta ba za ta rufe ido na in zo in kasa faɗar abin da na gani ba, duk da wasu mutane wanda wata mun yi wani abu wanda ba su ji daɗin sa ba na karrama mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi a mazaunin bashi lambar yabo da muka yi. To wannan abin da muka yi ba wai yawun mu ne na masu magana a kafafen yaɗa labaran jam'iyyar PDP ba, a'a.
Magana muke na yawun al'ummar jihar Jigawa waɗanda suke adawa.
Kamar kuna ƙoƙarin haska cewar yanzu mulki ake, ya kamata a ringa duban ci gaba al'umma maimakon siyasa.
Yawwa, ai mulkin ma da ake, mu sunan ƙungiyar da muka karrama mai girma gwamna Jigawa Coalition Media Group. Kaga idan masu waccar maganar in dai sun yi turancin za su fassara abin da muka faɗa, za su ga ƙungiya ce ta gamayya ko haɗaka ta adawa masu wayewa wanda za su gano abin ci gaba a gwamnati su faɗa, in suka samu akasin wannan ma kuma su faɗa na rashin ci gaba. So wannan ta sa muka je muka ba mai girma gwamna nambar yabo da kuma girmama a gaban gwamna. Hannuna yana hannunsa, ya tambaye ni APC kake? Nace ni dan jam'iyyar PDP ne, kuma duniya ta ji. Dan ina PDP babu wani abu da zai sa, wallahi tallahi Nura, kullum ina faɗa ido na rufe in kasa faɗar alkhairan da wani ya kawo min na ci gaba.
Honorable Magaji Ali kenan. Da gwadon bari mu je ziyarar da al'umma garin Wurma suka kai wa wakilin karamar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishaq Soja, domin yin godiyar masallaci da ya samar musu, kamar yadda Honorable Isa Ayuba Wurma ke bayyanawa.
Wannan wakilci ne muka zo don mu jaddada godiya da goyon baya tare da kai bisa abubuwa da kake a faɗin wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka ta Dutse. Akwai masallacin Juma'a na Kamsu Salawat, ranka daɗe, wanda wani ɗan majalisa a cikin irin ijtihadin da yake ba dare ba rana ya je ya yi mana aikinsa. Yanzu haka an gama rufinsa, an yi fenti. Ina jin abin da ya rage a ciki wanda ban ga ya abin nan ba, ko ɗan kwangila bai karasa ba, shimfiɗa da ɗan abin da ba a rasa ba, amma komai ya kammala. Bayan nan akwai babban masallacin Juma'a namu na Wurma, ranka daɗe, wanda abin da ya bamu ƙwarin gwiwa mu zo mai wannan godiya shine mun fara tara taro da kwabo, muna so za mu samar da sola saboda mun gaji da harkar mai da lalacewar inji. Dama da ya ce zai kai mana inji da amplifier, sai muka gaya masa haka, sai ce amma fasa ya baya alƙawari ya sa shi a cikin project da zai yi wanda zai ci kuɗi naira miliyan 8. To idan an haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, sai muka ga kulawa ta yau da gobe da muke tare da shi, ga wancan aikin Kamsu Salawat da aka yi, ga kuma wannan masallaci namu da ya bayar za a sa masa wannan sola, wanda kuma muna ɗauke da shauƙi akan abin da za a yi mana, saboda gaskiya za mu yi farin ciki kuma mun yi farin ciki. To sai muka ga ba za mu iya zama ba akan cewa za mu zo mu yi masa godiya da ƙarin fatan alkhairi.
Kada shi ma limamin garin na Wurma godiya yake bisa samar da wannan aiki.
Mun daɗe muna zaune a matsayin ƙarƙashin gwamnati, amma wannan gwamnatin ta dube mu sosai akan yanda wasu ma suke ganin cewar kamar ma iya Wurman ake wa aiki, wanda suke zuwa wanda suke gefe suna ganin kamar ma mu ake abin nan ɗinmu. So lokacin da suka zo za su ga an ce ai kaza, an ce an yadda da kaza. To shine dai muke zuwa mu yi godiya, mu kuma daɗa ƙarfafawa, mu daɗa yin addu'a akan wannan gwamnati. Allah Ubangiji da ɗan majalisa, wa'annan abubuwa da suke yi ƙudure-ƙudure, Ubangiji Allah ka tabbatar da su. Kuma musamman da shi muka zo muka ziyarce shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ƙara basira, Allah ƙara ingantattun masu ƙara bashi shawara akan yayi ayyuka na alkhairi, kuma Allah ka sa a gama lafiya.
Bayan kammala jawabin nasu ne wakilin karamar hukumar Dutsen, Honorable Tasiu Ishaq Soja, ke godiya da wannan ziyara wacce ya bayyana a matsayin yaba irin ƙoƙarin da suke wa al'umma.
Na ji daɗin matuƙar wannan ziyara da kuka kawo ta godiya. Dama kuma abin da ya kamata ne a yi muku, muka yi muku, ko kuma ya dace ku zo ku yi godiya, wannan ba laifi ba ne. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa jama'a sun san abin da muke yi yana fitowa fili. Kuma za mu ji daɗin ƙara samun ƙarfin gwiwar ci gaba da yi mutane ayyuka na alkhairi. Duk da ma cewa ku kuka fara zuba mana adashe, yanzu ko kuke ɗaukar adashen ku. Da farko dai dama mu mun san mazaɓar Karnai Intali ma gaba ɗaya irin wadda ta ba mu zaɓe, especially ma shi garin Wurma. Duk zaɓukan nan da aka yi mun fita mun yi, mun je mun kamfen mun ce a zaɓe mu a mazaɓar Karnai, a zaɓe mu a ƙaramar hukumar Dutse, kuma alhamdulillah abin da muka je muka roƙa a gunku kun aiwatar da shi, kuma mun ji daɗi 100% saboda irin ƙuri'un da muka samu daga garin Wurma sun ba mu damar ciwo ita kanta mazaɓar Karnai, saboda mazaɓar Karnai tana ɗaya daga cikin mazaɓun da suka ba mu ƙuri'un da ya kai mu ga nasara. Idan haka dan mun zo mun muku wannan abu, ni ina ganin ba wani abu ba ne nan tukunna ma ba a ma fara ba tukunna insha Allah. Da insha Allah akwai ambition a zuciyata, inda yadda zuciyar take so haka take samu, ai da ba wannan maganar ake yi ba. To amma mu dama in ka cire wannan aikin da mai girma gwamna yake taimaka mana, yake tallafa mana, ya bamu mu je mu dan yi a wasu wuraren, to gaskiya fi sabilillahi wallahi ba abin da dan majalisar jiha zai iya. Dan yanzu mafi yawancin harkar lafiya da wasu bola da ake da sauran empowerment da sauransu, wallahi tallahi mafi yawancin akasarin wannan abu wallahi sai na je kasuwa na nemo kuɗi na zo nake yin wasu abubuwa. Amma dai duk da haka muna gode mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi.
Honorable Tasiu Ishaq Soja kenan. Daga jami'ar APC ma SA Kawo Lanke yabawa da irin ayyukan da kwamishinan ma'aikatar gona Honorable Muttaka Namadi ke, kamar yadda ya gani a wata ziyara da ya ce suna kaiwa.
Zagaye da muke a faɗin jihar Jigawa, yau mun sauka a ma'aikatan noma ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin kwamishinan noma Alhaji Muttaka Namadi, wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa, wannan bawan Allah da ka aje ƙwarya a gurbinta, domin duk ɗan jihar Jigawa ya yadda harkar noma yau ta canza a jihar Jigawa, ya yadda ana bada taki a jihar Jigawa, ya yadda ana bada iri a jihar Jigawa, ya yadda ana shiga al'amuran manoma a jihar Jigawa.
Ko ka karɓi allocation ɗinka ne kawo?
Babu magana allocation. Duk kwamishinan da muka ga aikinsa, burinsa shine ya za a ga ya fitar da mai girma gwamna kunya, dole mu fito mu yaba masa. To yau Muttaka Namadi ya kai zakwakurin shugaba, ya kai kwamishinan da za mu fito mu gode masa irin abubuwan da yake. Kuma Muttaka Namadi, abin da muke gaya maka, abubuwan ka na alkhairi, da yardar Allah goban ka za ta zama mai kyau a siyasar jihar Jigawa. Kuma da wannan nake bawa shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Jigawa, Sanata Mustapha Makama Kyawa, musamman irin shawarwari da ake a kan irin waɗannan mutane da gudunmuwa da ake barwa don ganin goban su ta yi kyau a siyasance. Wannan yasa shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa, Alhaji Sulaiman Ibrahim Bakin Jeji, ko da yaushe idan ka je yake magana akan kwamishinoni, zaka je na alfahari da wannan bawan Allah kwamishina Muttaka Namadi kan irin abubuwan da yake gabatarwa na alkhairi. To yau shugaban ƙungiyar dillalai, abin da kake faɗa mana, yau mun shiga ofis ɗin wannan bawan Allah, mun tabbatar da alkhairinsa. Da wannan nake ba shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Jigawa, Alhaji Sabo Eka. Alhaji Sabo Eka, shigowar ka jam'iyyar APC, mun ga yanda suke ƙara tururuwa wajen shigowa jam'iyyar APC.
Sai kawo Burtulan kenan. Idan muka sake komawa jam'iyyar hamayya ta PDP kuwa, ana ci gaba da misayar kalamai tsakanin masu kare manufofin jam'iyyar a kafafen sadarwa kan batun zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakan ƙananan hukumi da aka kammala, wanda koda a yau sai da muka karɓi bakuncin Salisu mai cincin kawarin faki.
Duk wanda ke a jam'iyyar yana da haƙƙi a cikinta. Kaga ya kamata in aka tashi za a yi shugabanci, in ya zauna a nan ya koma nan, in ya zauna a nan ya koma nan, kaga ya zama ana yi da kowa ke.
Kamar ba a ba wasu dama kenan a dama da su
Ba a ba wasu dama a dama da su, kawai an aje shugabanci guri ɗaya, har kullum a buɗe ake. Kuma wannan shi ya kawo duka ga sunan manyan mu da dama da sun fice sun bar wani jam'iyya, dalilin kuma ire-iren wayannan.
Kamar yanzu me kake so a yi domin gyara wannan matsala?
Yau a yi gyara, a caccanza wasu gurabun, a maida su kamar daga matakin mazaɓu, ya kasance an canza daga wasu akwatuna an maida wasu akwatuna, kaga ya zama su ma ana yi da su. Amma ba a yi a wannan akwati ba a dawo a sake a wannan akwati, zamana kullum ana buɗe, kaga abin ya zama babu ci gaba. Mu a mazaɓar mu, idan aka yi sakatare akwatin Faki, sai a yi shugaba akwatin masu, he a komar da shugabanci akwatin masu, he a dawo da sakatare akwatin Faki, kaga sauran akwatuna kaga ba a yi da su ke. Sannan mun rubuta wannan korafe korafe, mun faɗa mun faɗa, har yanzu ba a samu gyara ba. Kuma su ma shugaban daga na mazaɓu zuwa na local government duka a haka aiki. A kan irin wayannan matsaloli, kaga ya kawo fitar irin su Malamin Ibrahim Ringim, irin su Sanata Tarabu, irin su Murgale Rabi'u Isa Taura. Kaga yanzu ma gashi Abba Anas ya tafi, ga irin su Ali Tukur Gantsa sun fice, kaga ga ire-iren su Bashir Adamu Jumbo shi muna jin cewar zai fice tafi. To kaga wannan ba ci gaba ne a jam'iyyar mu.
Sai da yayin da wasu ke kokawa da wancan zaɓe na Maliya mai nama Galadima, martani yake kan masu kallon gazawar tsohon gwamnan jihar Dr. Sule Lamido wajen jagorancin jam'iyyar, da su fito su faɗa musu irin nasarorin da suka samu a zaɓukan da ya gabata.
In gaya wa 'yan kwangila, 'yan sari hakikanin gaskiya. Jimbo da ake maganarsa ya tsaya takarar gwamna a jam'iyyar SDP mai doki, an kada shi da ƙuri'a 30,000 a Jigawa. To mai samun ƙuri'a 30,000 a takarar gwamna, kai ne zaka ce zaka zo jam'iyyar PDP a baka takara?
Ko kun ci zaɓen ne?
Mu alhamdulillah, Santuraki yau iya da sanata, iya da rep guda biyu.
Ai yanzu takarar gwamna kake.
'Yan majalisun jiha guda biyu.
Zancen takarar gwamna kake.
Kuma an ci Jigawa Santarar, shi kuma fa ka tuna local government guda ɗaya bai ci ba ko ɗan majalisa. Saboda haka Santuraki ya ci local government ɗinsa ta Birnin Kudu. Shi ya tabbata wa PDP takarar gwamna.
Wannan ba shi suke kalubalanta ba cewa tun kafin lokaci yayi an san waye zai yi kaza, waye zai yi kaza?
Ina gaya Nasiru Laraba, duk abin da ake wa ɗan jam'iyyar PDP, tema tema riga tema wando.
Gori ne kenan shi bai mata ba?
To ai duk mutumin da aka yi abu sai a gaya ma alkhairi. A PDP nan an baka mota, an saya ma bullet, an saya ma injin mota, duk abin da ake wa ɗan siyasa. Amma to amma da ke Allah Allah ne, kuma muna zaune a cikin jam'iyyar PDP aka yi ma haka. Amma yau gashi kai ka zo Santuraki da ya zo ma wannan, yau kai ka zo kake kushe shi.
Baka ganin shi ma ya bada gudunmawar da har aka gano tudunsa, ya kamata a yi masa waɗancan kyautukan ne?
Alhaji Aminu Santuraki zai zama gwamnan jihar Jigawa, sai dai in ya zama Nasiru Laraba ya kama yawar wuta saboda kyahi da hassada.
Na Mali mai nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Idan muka leƙa dambarwar shugabancin ƙungiyar 'yan acaɓa da ke nan karamar hukumar Dutse, yau ma mun karɓi bakuncin mataimakin shugaban ƙungiyar Musa Ibrahim Madobi, da ke zargin an yi musu rashin adalci wajen ba shi damar zama.
Zama shugaban ƙungiyar bayan rasuwar shugabanta.
Allah ya yi wa hi chairman rasuwa, na zama active chairman, amma da aka tashi zaɓe sai aka ce ni ina da ID card ɗin unit ɗina, wanda alhalin ina ɗauke da mutum 300 a unit ɗina.
Amma wani zai ce ko baka nuna buƙatar kujerar ba shi yasa.
Na nuna buƙatar kujera, an ce ba za a yi amfani da ID card ɗina ba. Ni kuma na san ID card ko na sharar kashi ne, ya kamata a ce iya da mahimmanci a gun wanda ya san muhimmancin ID card. Amma sai na yi mamaki, ya ce mini wai ID card ɗinmu ba za a yi amfani da shi ba.
Kamar me kuke so ku haska ko kuma kuke so a yi domin samun gyara?
Mu abin da muke so mu haska, wannan tsantsar rashin adalcin da aka yi mana, gwamnati ta duba abin nan da idon basira. Ta rushe wannan shugabanci da naɗi da aka yi, don ba ma zaɓe ba ne, naɗi da aka yi.
Kashe ko ai har rantsuwa.
Ai ya yi ‘yar birin-birin ne, domin ya san cewa tabbas ƙorafi zai biyo baya damu. Shi kansa ya yi shekara sama da 30 akan mulkin da yake yi, ba zaɓarsa aka yi ba fa, ya tuna. To amma shi ya aka yi shekara sama da 30 bai ce a yi zaɓensa ba sai zaɓen local government.
Da karamar hukumar Bujima dai guda daga cikin 'yan ƙungiyar acaɓan Babangida Bangis muka jiyo na bayyana goyon bayan su kan zargin rashin adalcin da suke kallon ana musu a waccan ƙungiya.
'Yan acaɓan mu suka kira mu mitin, muka zauna akan su ma suna goyon bayan abin da wannan bawan Allah dan acaɓa na Dutse ya magana akai. Suna magana akan shugabancin ƙungiya na acaɓa na jihar Jigawa. Kungiya dai shugabanci tana yin sa ne da wa'adi, sannan kuma yadda ina ganin in aka ce wannan shugaban ƙasa ne, ana kawo kayan zaɓe a yi zaɓe da talakawa da masu kuɗi da duk wanda ya kamata ya yi zaɓe a wannan lokaci.
Kamar me kake ƙoƙarin haskawa kenan?
Abin da nake haskawa, duk ɗan acaɓar da yake Jigawa ba wanda zai ce yau an kira shi ana zaɓen shugaban ƙungiyar acaɓa na jihar Jigawa. Amma sai muka ji labarin wai wata jam'iyya ta zo ta kama wa ƙungiyar acaɓa gida man fawa, za a zo a yi rantsuwar shugaban ƙungiya.
Amma ko an yi sasanto ko ba ku da masaniya?
Sasanto a ina? Da an yi wannan ai ba za mu yi wannan korafin ba.
Me kuke so tuna yi?
Mu yanzu abin da muke so mu a yi sun muna so wannan shugaba da ake kira ko yake kiran kansa shugaba a zo a sake a rusa wannan zaɓe, a zo a yi zaɓe na tsakani da Allah, domin mu shugaban nan bai mana ba, bai mana ba, domin ba ya da biyayya ga shugabanninsa. Su waye shugabanninsa? Lokacin da aka ce Allah ya wa gyatumar mai girma gwamna rasuwa, za a gayyace mu mu je mu ta'aziyya, amma wannan rana har zuwa yau ko a takarda ba mu taɓa jin labarin an ce ƙungiyar acaɓa ta je ta yi ta'aziyya ba.
Babangida Bangis kenan. Idan muka sake komawa jam'iyyar hamayya ta PDP kuwa, ya haya harka ne ke cewa har yanzu ba su ga wani abin yabawa ga jam'iyyar APC ba sakamakon irin kuma bayan da ya ce ana fuskanta jihar Jigawa.
Kasuwanci ya tsaya a jihar Jigawa, aikin gwamnati ya tsaya a jihar Jigawa, babu wani abu da yake gudana wanda zaka tabbatar da cewa akwai gwamnati a jihar nan.
Amma me ya tsaye da wannan ɓangaren da ka faɗa?
Dan haka muke ganin cewa Maganar ita ce gwamnatin ce ba ta motsi, ba al'umman ne a gaban su ba. Hakan ta sa muke gaya wa mutane su yi yunkurin canja wannan gwamnatin, domin idan aka ci gaba da tafiya a irin wannan gwamnatin, ina mai tabbatar wa 'yan Jigawa sai an manta maya tasawirar jihar Dan haka muke so muke ganin mamakin dan haka muke ganin mamakin mutanen da suke yunkurin komawa wannan jam'iyyar.
Ba ta aikin ko ba abin da ya kamata ake jin yan PDP, rukunin yan PDP na koma APC lokaci bayan lokaci.
Mu abin da muke fassara wannan wani abu ne na nuna wa duniya ba kihin jihar suke ko kuma Maganar ita ce ba sa nuna wa duniya suna kihin jihar Jigawa, domin idan dan kudu ya yi jam'iyyar APC baya ba mu mamaki, domin shi kishin yanki sai yake yi, dan yankin su yake tayawa.
Amma su ai sun gamsu, sun gamsu suka ce, sun gamsu suka ce da abin da
Amma babu dalilin da zai sa kana jihar Jigawa ka zo ka yi jam'iyyar APC a matsayinka na wanda kake kishin wannan yankin yan jam'iyyar.
Karfa a ce hamayya ta rufe muku idanu harka.
Maganar ita ce mu ba za mu gamsu da irin wannan ba. Do ya zama wajibi mu fito mu gaya wa gwamnati, ya zama wajibi mu fito mu gaya wa 'yan jihar Jigawa, ba za mu yarda a ci gaba da tafiya a cikin wannan mulkin na jam'iyyar APC, ana kahe jihar, ana kahe 'yan jihar, kuma mutane suna alfahari suna nuna wa duniya cewa wai ana yin abin da ya kamata su koma APC.
Wai ina matsayin yaban da ake ji har 'yan PDP suna yi wa gwamnatin
Dan haka magana ce ta san zuciya da neman kuɗi da nuna wa duniya ba kihin jihar ake ba.
Ya harka kenan. Muka da kalaman Yakubu Ya'u na jam'iyyar PDP daga garin Bakin Jeji da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kuma shugaban karamar hukumar Dutse Malam Sibu Abdullahi bisa aikin hanyar da ake musu.
Ana furcin mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi zai buɗe fayil ɗin tsohuwar gwamnatin shekaran jiya ta Alhaji Sule Lamido zai amfani da ita. Na tabbatar da haka, ya buɗe tsohon fayil domin ya amfani da shi. Idan ka je ka hanyoyi da ake yi a cikin garin Dutse, mu ma 'yan garin Bakin Jeji da Katanga Lafiya da Rahama mune wa shugaban karamar hukumar Dutse godiya da ya zo ya samu a cikin mutane, har ya ɗauko jajirtaccen injiniya ya ba.
Bashi aikin hanyar Bakin Jeji ake mana hanya. Idan ka je ka wannan gari namu na Bakin Jeji da Katanga Lafiya, zaka tabbatar wannan aiki an biyo wanda ya dace wannan aiki.
A bari a gama tukuna a ga karko ko nagarta wannan aiki.
To ai daga farko ake gane abin da zai faru a ƙarshe. Mu mun tabbatar wannan aikin hanya na Bakin Jeji, in Allah ya yarda, aikin hanya ne mai inganci wannan ɗan kwangila ya mana. Da wannan ne nake roƙon shugaban ƙaramar hukumar Dutse kar ya gajiya, ya zo makarantar mu ta Bakin Jeji Primary School. Idan ka duba wannan hall da muke ta magana a kwanakin baya, rufinsa ya biya lalace, ya taɓarɓare, kuma damuna ce take zuwa, yaran mu babu gurin da za su shiga su zauna su yi karatu idan damuna ta zo. Duk mutumin da kaga ya sa alƙiblarsa a kanka, kai ma ka sa shi alƙiblarsa.
A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basiri Ibrahim Garuda, Sani Shafi'u Katanga, sai kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da Jiya Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.